أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 24 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma shi ya zo daidai da 21 ga watan 4 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisunmu na 105 tafsirin wannan sura, a inda za mu tashi ko za mu ci gaba da tafsirin aya ta 164, inna fi khalqis samawati. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da sassaɓawar dare da yini, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas, da jiragen ruwa ko da jirgin ruwa wanda yake tafiya a cikin teku ɗauke da abin da yake amfani ga mutane, wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar na ruwa daga girgije, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa da shi bayan mutuwarta, wa batha fiha min kulli dabba, ya kuma yada kowace irin dabba a cikinta, wa tasrifin riyah, da kuma jujjuya iska ko jujjuyawar iska, was sahabi, da girgije, al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ard, wanda aka hore shi tsakanin sama da ƙasa, La ayatin liqaumin ya'qilun, lalle akwai ayoyi ga mutane da suke hankalta. Wannan aya, kamar yadda muka fara tafsirin ta a darasinmu na ƙarshe, da tana da alaƙa da ayar da ta gabata, inda Allah subhanahu wata'ala ce wa ilahukum ilahun wahid, abun bautarku shine abun bauta guda ɗaya. To ta yaya ko menene dalilan da suke nuna cewa abun bauta ɗaya ne kuma shine Allah? Waɗannan halittu da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin sammai da waɗanda ya a ƙasa, waɗanda idanuwanmu suke gani da waɗanda ma ba sa gani, waɗanda dukkaninsu kowanne idan aka duba za a ga cewa akwai aya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a ciki wanda take nuna akwai Allah. Yadda waɗannan halittu manya-manya suke tafiya cikin tsari, tsari kuma wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, babu shakka dole akwai mai tsara su. Ba za su yi kawai haka nan bil musadafa, haka nan kawai ko incidentally a ce su suka tsara kansu ba, a ce babu wani wanda yake tsara su, babu wanda ke tafiyar da su, wanda ba za ta yi ba a hankali. Dole duk wanda ya kalli waɗannan abubuwa zai san cewa akwai mahalicci wanda shi ya halicci waɗannan abubuwa, shi yake gudanar da su. Ga waɗanda duk suka karanta ilimin abubuwa masu rai, wato biology, za su san cewa lalle a cikin halittar Allah akwai ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye waɗanda suke nuna cewa akwai shi, kuma suke nuna shi kaɗai ne mahalicci. Akwai wani marubuci daga cikin masana ilmul ahya, masana biology, wanda ya yi rubutu a kan samuwar Allah subhanahu wata'ala. Ana ce da shi Christian Morrison, mutumin Amerika ne. Ya yi wani littafi, The Man Does Not Stand Alone. Man Does Not Stand Alone, wato mutum ba zai yiwu ba a ce shi kaɗai yake tsaye da kansa, wanda wani daga cikin marubuta na ƙasar Egypt ya fassara shi da suna Al'ilmu Yad'u ila Iman, cewa ilimi na zamani yana jagorancin wani, wato masu shi zuwa ga imani, ko da ba su yadda akwai Allah ba, inda har suka tsaya suka yi nutsuwa a cikin wannan ilimi za su gane cewa akwai Allah. To waɗannan hujjoji su ne Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin irin waɗannan ayoyi da ma wasu ayoyi da dama wanda suna cikin Alƙur'ani suke tattare da waɗannan dalilai waɗanda ɗan adam idan ya yi tunani da hankalinsa zai fahimce shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ƙarshen aya ce la ayatin liqaumin yaqilun, ayoyi ne ga mutanen da suke masu hankali. Cikin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da rana da jirgin ruwa wanda yake tafiya a cikin teku ɗauke da abin da yake amfani ga mutane, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na ruwan sama daga girgije, sannan kuma ya raya ƙasa bayan ta mutu ta hanyar fitar da tsirran da yake cikinta da wannan ruwa, sannan kuma ya sanya wato dabbobi ko kuma abubuwan da suke rayuwa a doron ƙasa suka yi rayuwa a cikin a bayan ƙasa a ko'ina, sannan da yadda yake jujjuya iska da kuma girgije wanda yake tsakanin sama da ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk waɗannan ayoyi ne waɗanda suke ga masu hankali. Mun yi magana akan wasu daga ciki, mun tsaya inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, da jiragen ruwa waɗanda suke tafiya a cikin ruwa ɗauke da abin da zai amfani mutane. Bima yanfa'un nas, alba'u ɗin nan ba'ul musahaba ce, wato suna ɗauke, zaka ce ba ɗin nan tana nufin suna ɗauke da abin da yake amfani ne ga mutane, suna ɗauke da kayan abinci, suna ɗauke da kayan amfanin mutane, suna ɗauke da abubuwa masu nauyi. Ma anan tana nufin umumi, tana nufin abubuwa da duk zaka iya sanyawa a cikin ƙarƙashin, wato duk zaka iya hararowa wanda jiragen ruwa suke ɗauka sun shiga ƙarƙashin wannan maɗin. Jirgin ruwa aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala wanda yake nuna kamalar ƙudurar Ubangiji, yake nuna kamalar rahamarsa da yadda Ubangiji ya hore shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sakhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhara lakumul anhar. Allah ya hore muku jiragen ruwa, ko ya hore muku jirgin ruwa domin ya riƙa tafiya a cikin teku bi amrihi, amma da umarninsa, wato da izininsa da yardarsa.
Wa sakhkhara lakumul anhar, kuma ya hore muku ƙoramu. Waɗannan jiragen ruwa, kamar yadda Abdurrahman Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce waɗannan jiragen ruwa da ƙananan su da manyan su suna daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya kinsa wa ɗan adam yadda zai ƙera su. Wasu malamai suna cewa Annabi Nuhu alaihi salam shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya fara kinsa masa ya ƙera, ya sassaƙa jirgin ruwa, kamar yadda ya gaya mana: wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yana ƙera jirgin ruwa. Wataƙila wannan ƙera jirgin ruwan da suka ga yana yi, kuma suka kasa gane cewa wani abu ne yake yi, yana daga cikin abin da yasa suke ta masa izgili. Ba su san cewa wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kinsa masa yadda zai yi shi kuma yake kera shi a wannan lokaci. To wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kinsa wa ɗan adam ya sassaƙa da hannunsa, ya kuma ba shi abubuwan da zai yi amfani da su wajen sassaƙa jirgin ruwan, da abubuwan da zai yi amfani da su wajen inganta shi, wanda babu wanda zai iya yi masa wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan baya ga haka ya hore masa teku wanda zai wannan jiragen ruwan za su yi tafiya a ciki. Sannan ya hore iskar da za ta riƙa kaɗa wannan jiragen ruwan da suke ɗauke da abubuwa masu nauyi, suna ɗauke da mutane, suna ɗauke da kayayyaki waɗanda mutane suke buƙata. Lokaci suna ɗauke da ababen hawa, ana ɗauko motoci, ana ɗauko hatta jiragen sama ma na yaƙi ana iba a cikin, ana sa su a cikin jirgin ruwa. Saboda haka suna ɗauke da abubuwa waɗanda suke masu amfani ga mutane, wanda da su ne mutane suke samun abin da za su gudanar da rayuwarsu da shi. Ya ce, to wane ne ya kinsa wa ɗan adam sassaƙa jirgin ruwa? Wane ne ya ba shi ikon haka? Wane ne ya ba shi wato alar da zai yi amfani da ita, gudumar da zai yi amfani da ita, ko zartan da zai amfani da ita, ko kusar da zai amfani da ita wajen sassaƙa ko kuma wato yin wannan jirgin ruwa ɗin? Wane ne duk ya bashi wannan? Kuma wane ne ya hore masa teku wanda sai a ciki ne jirgin ruwan za su yi tafiya? Wane ne ya hore iskar da za ta riƙa gudanar da wannan jirgin ruwan? Babu shakka tunani akan wannan zai yi wa mutum jagoranci zuwa ga sanin cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu ba zai yi ya faru haka nan ittifaƙan ba, haka katsan a ce ya faru ba tare da taimakon wani wanda shine mai iko a bisa dukkan komai ba. Ɗan adam shi kaɗai wanda yake cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin halittar da tafi kowace rauni, ba zai iya yin wannan aikin ba ba tare da ikon Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba tare da wato yarjewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da bashi dama ba. Ɗan adam ba zai iya wannan ba. Ɗan adam al-makhluq wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam mai rauni, ya fito daga cikin mahaifiyarsa bai san komai ba, la ilma lahu wala qudra, ba ya da ilimin komai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba, haka ya fito da ku daga cikin iyayenku mata. Sannan sai ya ba ku iko, ya ba ku damammaki, ya ba ku wasu hanyoyi ta hanyar za ku samu ilimi, za ku samu ƙwarewa, za ku samu basira. Ya hore muku ji da gani, ya ba ku fahimta. Babu shakka shine wanda ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Shine Allah guda ɗaya wanda ya hore masa abin da ya fi ƙarfinsa. Shine wanda yake gani mai hikima, masanin dukkan komai, wanda babu abin da yake gagararsa, babu abin da yake fin ƙarfinsa. Komai yana miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana tsarkake Ubangiji, yana girmama Ubangiji, yana tasbihi ga Ubangiji. Mu ne ba ma fahimtar wannan. Saboda haka Ubangiji shine komai istakana li'azamatihi wa jabarutihi, ya miƙa wuya ga jabaruti na Ubangiji, ya miƙa wuya ga girman Ubangiji.
Gayar wannan bawa ko wannan halitta mai rauni shine ɗan adam, ya zama a cikin samar da jirgin ruwa da gudanar jirgin ruwa a cikin teku ya zama wani ɗan yanki ne daga cikin asbab da Ubangiji ya sanya, amma mafi yawan asbab ɗin da suka haifa ko suka samar da wannan jirgin ruwan sun fi ƙarfin ɗan adam. To wannan yana nuna rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, yana nuna inayarsa, kulawarsa da halittunsa, wanda wannan shi kaɗai ya isa ya sa wa bawa san Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciyarsa, ya isa ya haifarwa da bawa tsoron Allah, ya sa masa fata, kyakkyawar fata daga Ubangiji subhanahu wata'ala, ya sa shi ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yi masa da'a, ya ƙasƙantar da kai ga Ubangiji, ya girmama shi. Yana daga cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicci duniya, ya halicci ƙasa, ya ce wa qaddara fiha aqwataha, ya ƙaddara wato abincin da ke cikinta, ya karkasa shi a gurare daban-daban. Akwai abin da ake yi a can, a nan ba a noma shi. Akwai abin da ake noma shi a can, a nan kuma ba a noma shi. Akwai wanda ana noma shi da yawa a nan, a nan kuma ana can ana noma shi kaɗan. Saboda haka wanda ba ku da shi kuna buƙatar ku nemo shi daga gurin waɗanda suke da shi. Wanda kuke yi da yawa kuna buƙatar ku sayar ma wasu su amfana da shi. Wanda kuke da kaɗan kuna buƙatar ku sayo domin ya ishe ku. Waɗannan abubuwa duka Ubangiji subhanahu wata'ala haka ya ga dama ya gudanar da su. Yana daga cikin ni'imarsa da ya yi wa bayansa, bayan ya karkasa abubuwan ya watsa su ko'ina a cikin duniya, ya sanya abu a nan bai sanya shi a can ba, ya sanya a can bai sanya a nan ba. To sai ya samar da hanyoyin da za ku iya wato musanyen waɗannan abubuwa a tsakaninku. Ka kai abin da kake da shi ga wanda ba su da shi suke buƙata, kai ma ka sayo wanda kake buƙata ka kawo inda ake buƙata. Wannan musanyen kayayyaki da Allah subhanahu wata'ala ya bar ɗan adam bai samar masa da irin waɗannan hanyoyi ba, to da rayuwarsa ba za ta tafi, ba za ta yi daɗi ba. Kuna gani yanzu da an ce an daina shigo da kaya, shikenan kuma sai a shiga wani halin kakanika yi. Haka nan aka ce an daina fitar da kayan, kuma naku ba za ku fitar ba, kuma za a shigo da, to kowa zai shiga cikin kunci. Don haka kowa yana buƙatar kowa. Da waɗanda za a sayo a kawo muku da su da ku da za ku saya ku kai ma wasu, kowa yana da buƙatar kowa. Yana daga cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya samar da jiragen ruwa waɗanda da su ne ake safarar irin waɗannan kayayyaki daga ƙasa zuwa ƙasa, daga gari zuwa gari. Yana daga cikin ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sanya waɗannan jiragen ruwa suna gudana a cikin ruwa tare da aminci da nutsuwa ga ɗan adam, ba tare da shigar da firgici a cikin zuciyarsa ba yayin da zai gan shi tsamo-tsamo a tsakiyar teku. Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya masa kuma nutsuwa. Wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala yake faɗar cewa daga cikin ni'imominsa da ya yi wa bayansa akwai jirgin ruwa, wannan yana nuna halaccin wato mutum ya yi tafiya a cikin jiragen ruwa, ko da ko babu wata larurar da za ta sa haka. Domin a da can an yi tattaunawa shin ya halatta a hau jirgin ruwa ko bai halatta a hau ba saboda irin haɗarin da ake hangowa. Imam Malik ya fitar da hadisi wanda yana cikin sahihaini, hadisin Ummu Haram bintu Milhan, wacce take ba da labarin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo gidanta ya yi baccin rana. Bayan ya tashi sai ta ga yana dariya, sai take cewa ma yudhikuka ya Rasulullah, ma yudhikuka ya Rasulullah, me yake sa ka dariya? Manzo Allah ya ce nasun min ummati uridu alayya ghuzatan fi sabilillah yarkabuna sabaj al-bahri kal muluki ala al-asirra. Ce wasu mutane ne daga cikin al'ummata aka nuna mun sun shiga tsakiyar teku domin fita zuwa ga jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, suna zaune a cikin jiragen ruwa kal muluki alal asirra, tamkar yadda sarakuna suke zama akan karagun sarautarsu. Ta ce ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah ni ma in zama cikinsu. Annabi ya ce anti minhum, kina cikinsu. Annabi ya sake kwantawa bacci ya ɗauke shi, ya kuma farkawa yana dariya. Ta ce ya Rasulallahi, Me yasa ka dariya? Me yake sa ka dariya? Ya ce mata, ya sake gaya mata cewa wasu mutane ne aka nuna masa a cikin tsakiyar teku sun fita domin yaɗa addinin Allah fi sabilillah. Ta ce, ya Rasulallah, a roƙi Allah su ma ya sa ni cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, a kina cikin na farko. To wannan abin ya tabbata a zamanin Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Shine farkon wanda ya fara sanya jiragen ruwa, aka fara fita da jiragen ruwa domin yaƙi da Rumawa, wanda da Laraba ba su san shiga jirgin ruwa ba, suna jin tsoronsa, kamar yadda Allah yake gaya mana, wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisin. A tsorace suke hawa jirgin ruwa, da sun hau jirgin ruwa sai tauhidin su ya dawo, ikhlasin su sai ya dawo, sai an sauko kuma sai kuma a koma a ci gaba da shirka. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu a zamaninsa ya hana sahabbai a wato a ɗauki sahabbai a shigar da su ruwa domin su fita yaƙi. Lokacin Sayyidina Umar ya hana, cewa akwai garari a ciki. Wataƙila ya hana ko saboda gararin da yake ciki. Na farko dai Laraba ba su saba yawo cikin ruwa ba, to a ce kuma an shiga an yi yaƙi, an kare yaƙi da abokan gaba a cikin ruwa, to babu shakka tana yiwuwa a samu rashin sa'a. Musamman su sun saba su yaƙi akan dawakai, yaƙin alkarru walfar, a kai hari a komo baya. To idan ya kasance a ruwa ake, to wannan alkarru walfarru ba zai yiwu ba. Jirgin ruwa yana tafiya ne tare da tafiyar iska, saboda haka kaga ba kai ne kake sa shi inda kai kake rama ba, don haka tafiyar da shi wannan yana da wahala. To wataƙila akwai garari a cikin haka. Sannan a wannan lokacin musulmi, wato runduna ko sojoji na musulmi ba su da yawa in ka kiyasta su da sojojin Rumawa waɗanda su ne abokan gaban. Sojoji ne masu yawan gaske, saboda Rumawa daula ce daga cikin tsofaffin dauloli waɗanda suka zama su ne suka mallaki duniya a wancan lokaci. Saboda haka idan ana maganar ɗaruruwan sojoji na musulmi, to su ana maganar dubunnai ne. To kaga a irin wannan lokaci a sojoji 'yan tsirari a shiga da su tsakiyar teku su kara da wasu sojoji waɗanda suke sun fi su yawa kuma sun fi su sanin teku, babu shakka akwai haɗari a ciki. Sannan idan ana buƙatar kai taimako a cikin irin wannan yanayi, taimakon zai wahala, kafin a kai shi zai wahala. Saɓanin idan a ƙasa a waje ake yi, a wani lokacin duk sanda aka buƙaci a kai ɗauki, to nan da nan za a iya kai ɗauki ba tare da samun matsala ba. To duk wannan, kamar da Ibnu Ashur yake cewa, yana tsammanin yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya hango na maslaha, ya ƙi yadda ya ba wa Amr ibn al-As dama ya yi amfani da jiragen ruwa. Kun san Amr ibn al-As shi ya shigar da musulunci ƙasar Masar, kuma shi ya kwaci ƙasar Iskandariya. Iskandariya a wancan lokaci ta ce babban gari ne a hannun Rumawa wanda suna ji da shi ƙwarai da gaske. To daga nan kuma sai ruwa. Don haka idan har an ba shi dama, to zai haura ruwa, zai iya bin su, maimakon a bari ya bari suna kawo masa hari gidansa, shi zai tare su a gidajensu. To wannan yasa ya nemi izini, bai ba shi ba. Bayan Sayyidina Umar ya koma ga Allah, Muawiya ya sake neman izinin a ba shi dama daga wajen Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, cewa a ba shi dama su ma su tsira jiragen ruwa ɗin nan, maimakon a ce Rumawa su suke tahowa suna kawo musu hari a yankin Sham, ya zama na su suke shiga ruwa suna bin su suna iske su a gidansu. Kullum yaƙi kada ka yadda ya shigo gidanka, kai ka iske wat abokan gaba a gidansu, sai ka fi nasara. Amma in ka bari ya zo inda kake, to shikenan, babu shakka za a samu matsala. To a wannan lokacin Muawiya ya nemi haka, Sayyidina Usman da farko ya yi inda inda wajen ya ga ya bashi ansa. To daga baya dai ya bashi ansa bisa ga sharaɗi kan cewa to a bar abin wato ga wanda ya ga dama, ba a tilasta wa sojoji cewa kowa sai ya shiga wannan ruwa ba. Wanda ya ga zai iya ya zo a tafi, wanda ba zai iya ba shikenan, kada a matsa masa. To wannan shine farkon lokacin da Sayyidina Usman, Sayyidina Muawiya ya fara shiga cikin ruwa Suka je aka kai wato farmaki zuwa ga Rumawa. Bayansa sai lokacin da Yazid ibn Muawiya, wanda shi ma yana daga su ne na biyu ɗin da Annabi ya mafarki. A na farko Muawiya ya tafi da sahabbai irin su Ubadah ibn Samit. Ubadah ibn Samit shine mijin ita Ummu Haram wanda Annabi ya yi bacci a gidanta. Ubadah ibn Samit shine mijinta. To yana daga cikin waɗanda aka yi wannan tafiyar da su ta farko. Sai ya zama ya tafi da matarsa ita Ummu Haram ɗin. Kaga mafarkin da Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. To an je ana dawowa, an fito, abin hawa da za ta hau ya taka ta ko ya harbe ta abin nan a ciki ta mutu. To kaga lokacin da ta ce ayi addu'a ta zama cikin na biyu, Annabi ya san cewa ba za ta kai lokacin ba, Allah ya gaya masa. Sai ya ce a kina cikin na farko. Saboda haka lokacin da aka yi tafiyar ta biyu ma ba ta duniya, a lokacin ta koma ga Allah. To lokacin na biyu yana suna abin nan, Yazid ibn Muawiya yana daga cikin waɗanda suka shiga wannan teku, aka je aka kai farmaki, wanda a lokacin ne aka shiga har aka ciyo wani yanki na Cyprus, ƙasar Cyprus, ƙasar Qubrus. Musulunci ya je nan, ya je har Constantinople. Constantinople ita ce Istanbul, ƙasar Taki. Musulunci ya je nan. In zaka kabarin Abu Ayyub al-Ansari yana can. To wannan duk yana daga cikin fassarar mafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya tabbata. Allah ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma, da abinda Allah ya saukar daga sama na ruwa. Wato shi ma wannan ayoyi ne a cikinsa, amma ga mutanen da suke da hankali. As-sama'u anan ana nufin jihatul ulu, ana nufin sama inda yake samanka, ba wai ana nufin sama wadda ita ce samaniya da ake faɗa sama ta ɗaya ta biyu ba, a'a, ana nufin abin da yake sama da kai shine as-sama'u anan. Domin ruwa ba daga ita saman yake zubowa ba, yana zuwa ne daga girgije, wanda shi kuma al-musakhkhar ne baina sama'i wal ard, kamar yadda ayat ta nuna, tsakanin sama da ƙasan yake. Ba saboda haka ba wai daga ita saman bane. As-sama'u anan ma'anarsa as-sahab, yana nufin hadari. Allah subhanahu wata'ala ya ce da abin da ya saukar na ruwan sama akwai ayoyi daga cikinsa. Daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a ciki, kaunuhu yanzilu minas sama, kasancewar daga sama yake zubowa. Wane ne ya kai shi saman yake zuba daga saman? Allah subhanahu wata'ala shi ya kai shi. Lokacin da yake ƙasa, tekuna, lokacin da rana take dakar da dukan teku yayi zafi, a lokacin tururin yake tashi. Waye yake yin wannan aikin? Allah ne subhanahu wata'ala. Wannan yana daga cikin ayoyinsa. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala kasancewar ruwan yana zuba razazan, wato yana zuba haka ba kamar yadda Bahaushe yake cewa da bakin ƙwarya ba ko da bakin duro, haka zuba kamar ta shawa, ya ake cewa da Hausa, wato sha haka yake zuba, ba irin kwararowa yake yi ba kamar ka buɗe, kamar ka ture duro, kaga yadda ruwan zai tafi, saɓanin in shawa ka buɗa. To wannan zubowar da irin wannan wato siga shi kansa wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Dan da zubowar yake kamar da bakin ƙwarya yadda Bahaushe yake faɗa, to da abin ba zai kyau ba. Shi kansa ba Bahaushe da yake cewa yana zuba da bakin ƙwarya, ai kawai faɗa yi, amma ai ba da bakin ƙwarya yake zuba ba, a barbaje haka, a babbaje yake zuba, ba a dunkule yake zubowa ba. Da a barbaje da a dunkulen yake zuwa kamar bakin ƙwarya, ai sai halaka duniyar ma gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala ya kasance ruwan daga sama ne, ba daga ƙasa yake bubbugowa ba. Dan da daga ƙasa yake bubbugowa, to amfaninsa ba zai game ko ina da ina ba. Guraren da suke tudu ne ba zai je ba, sai dai ya je inda yake kwari ne, kwazazzabo ne, amma guraren da suke tudu ne kuma ba zai je ba. In kuma har zai je tudun, to sai ya nutsar da mu kuma gaba ɗaya. To kaga ashe in ya zubo ta sama, to zai samu tudu, zai samu kwari. To kaga wannan shi kansa aya ce daga cikin ayoyin Allah. Daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala kasancewar zai zubo ba mai sanyi ba, ba mai zafi ba. Ba za ka shiga ruwan sama ba in ya kece ka ji zafin ya da ko kuma sanyin ya dame ka. Saboda haka baina baina yake. Domin inda da sanyi kamar kankara haka yake zuba, To shi ma kaga duran da kai sake kana waje ya sauka, irin masu mashin ɗin nan da suke tasowa daga kasuwa, ruwa ya barke, kaga da abu ba zai yi daɗi ba. Da ce kuma tafasasshen ruwa ne yake zuba, kaga nan ma da an samu matsala. To sai yake sauka la harran wala baridan. Wannan ma aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Allah ce fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa da shi. Rayawar shine fitar da tsirran da yake cikinta, ya fitar da tsirran da yake cikinta ba'da mautiha, bayan mutuwarta, ma'ana bayan da ta kasance busasshiya, ke ƙasashiya, babu tsiro a jikinta, da ruwan ya sauka sai ta fitar da tsiranta. Shi yasa a wata ayar yake cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir. Ashe baka gani cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwa daga girgije ba, ƙasa ta waye gari koriya shar saboda abin da ya fito akan ta na tsirrai. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausayawa bayinsa ne kuma mai cikakken ilimi ne. Ayoyi da yawa na Alkur'ani sun nuna cewa saukar ruwa daga sama rahama ce daga Ubangiji. Saukar ruwa daga sama akwai hikima ta Ubangiji a ciki. Hakanan saukar ruwa daga sama akwai ayar da take nuna ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ayoyin da suke nuna rahamar Ubangiji a cikin saukar ruwa, saboda ruwa idan ya sauka zai raya ƙasa, za a samu tsirrai, za a samu kayan abinci, za a samu amfani mai yawa. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ya fitar da ruwanta da makiyayarta, sannan ya kafe duwar watsin da yake cikinta, mata'an lakum wa li'an'amikum, domin jin daɗin ku da na dabbobinku. Falyanzur al-insan ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa'anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ya ce falyanzur al-insanu ila ta'amihi, mutun yayi duba mana zuwa ga abincinsa. Anna sababna al-ma'a sabba, mu ne muka zubo da ruwa zubowa, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sannan muka tsaga ƙasa tsagawa, fa ambatna fiha habba, muka fitar da tsirrai daga cikinta, wa inaban wa qadba, da inabi da ciyawa, wa zaitunan da zaitun, wa nakhlan da 'ya'yan ita da dabino, wa hada'ika gulba, da gonaki lambuna waɗanda suke cike da itatuwa, wa fakihatan da kayan marmari, wa abban da abincin dabbobi, mata'an lakum wa li'an'amikum, domin jin daɗin ku ku da dabbobinku. Haka nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baldatan maita kadhalika al khuruj. Ubangiji ya ce mun kuma saukar da ruwa daga sama mai albarka, muka fitar da gonaki, wato tsirran gonaki da shi, da 'ya'yan hatsi wanda ake girbewa da wannan ruwa. Wan nakhla basiqatin, muka fitar da dabinai dogaye masu tsawo, laha tal'un nadid, wanda suke da wato furanni wani akan wani a jajjere, rizqan lil ibad, dan ya zan arziki abinci ga bayi. Wa ahyayna bihi baldatan maita, muka raya garin da yake matacce da wannan ruwa. Kaza to kamar haka ne za a fitar da ku a raya ku bayan mutuwar ku da binne ku a cikin kaburburan ku. Allah ce wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min thamarihi wa ma 'amilathu aydihim afala yashkurun. Ubangiji yake cewa wa ayatul lahum, hakanan aya ce gare su, al'ardul maitatu, ƙasar da take matacciya, ahyaynaha, ma muka rayata, wa akhrajna minha habban, muka fitar da 'ya'yan itatuwan da ke cikinta, faminhu ya'kulun, daga shine suke ci, waja'alna fiha jannatin, muka sanya gonaki lambuna a cikinta, min nakhilin, na dabinai, wa a'nabin, da inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, sannan muka wato bubbugo da idanuwan ruwa a cikinta, liya'kulu min thamarihi, Domin su ci daga 'ya'yan itatuwanta, wa ma amilatu aydihim, da abin da hannayensu suka aikata, afala yashkuruna, yanzu ba za su gode wa wannan ni'ima ta Ubangiji ba? Haka ni'imomi da yawa birjik Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a cikin ƙasa wanda take fitarwa ɗan adam ta hanyar ruwan sama da yake sauka a kanta, ɗan adam ya ci, dabbobi su ci, da zamana abin da zai gina jikin ɗan adam yake fita daga jikinta. Haka nan akwai ayoyin da suke nuna hikimar Ubangiji a cikin wannan, cewa ƙasa tana rayuwa ne bi sababil ma alladhi nazala alaiha, saboda ruwan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Allah ya yi haka da hikimarsa. Babu abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi a cikin ayyukansa babu hikima, sawa'un ka san da hikimar ko baka santa ba. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, zai iya cewa ƙasa, fito da tsirran cikinki, fito da shukar da take cikinki, ba tare da saukar da ruwan sama ba. Sai dai komai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa shi da wani sababi, ya haɗa shi da wani sababi don wannan sababin ya nuna maka hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka kasancewar Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa wato rayuwar ƙasa da saukar ruwan sama a kanta, wannan wata hikima ce tashi, kuma komai nashi yana tafiya ne cikin wani tsari na musamman. Saboda haka idan har wannan tsarin ya wargaje, to alama ce da take nuna duniya ta zo ƙarshe, tashin alkiyama ya zo. Shi yasa idan tashin alkiyama ya zo, dukkan wani tsarin da duniya take tafiya a kansa za a ga gaba ɗaya ya wargaje. Hakanan aya ce da take nuna ƙudurar Ubangiji. Za ka ga ƙasa busasshiya, ke ƙasasshiya, baƙaƙirin, amma lokacin da ruwan sama ya sauka kanta, shikenan, da za ka tafi wata ɗaya ka dawo sai ka ganta kore shar, sai ganta ta ɓuɓɓugo, ta ainihin abin nan haɓaka saboda abin da yake kanta na ‘ya'yan itatuwa da bishiyoyi. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ce daga cikin ayoyinsa zaka ga ƙasa ke ƙasashiya, fa idza anzalna 'alayha al-ma', amma da mun ainihin saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta bubbuko, inna alladhi ahyaha, lalle wanda ya raya ta, la muhyil mauta, tabbas shi mai raya matattu ne, innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Babu shakka wannan kudura ce babba ta Ubangiji. Da a ce ɗan adam, ‘yan adam tun daga na farkon su har ƙarshen su, tun daga lokacin da Allah ya fara halitta har lokacin da Allah zai, wato duniya za ta zo ƙarshe, da duka mutane za su haɗu a ce su fito da ƙwaya guda ɗaya daga ƙasa, da dabararsu da iyawarsu ba za su iya ba, ba su iya fito maka da habba guda ɗaya ba. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala shine zai fitar da sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, ya fito da zangarniya bakwai, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100. Wa yake iya haka? Allah ne. Ashe wannan bai isa ya nuna wa ɗan adam gazawarsa ba? A haɗu a fito da tsiro mana, a fito da ƙwaya ɗaya, ga ta dai duk ƙanƙantar ta, ba za a iya ba. Da na farko da na ƙarshe duk za su haɗu, da mutum da aljan duk za su haɗu, ba za su iya ba. Amma Allah shi yake wannan. Shi yasa al'allama Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake cewa ƙasa idan Allah subhanahu wata'ala ya saukar mata da ruwan sama, za ta fitar da abinci iri-iri, kayan marmari daban-daban, kayan tsiro daban-daban, iri-iri, kala-kala, wanda mutane da sauran halittu suke buƙata, abubuwan da mutane da sauran halittu ba za su iya rayuwa ba sai da su. Ya ce ashe wannan ba dalili ba ne da yake nuna ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala, yake nuna ikon wanda ya saukar da wannan ruwa, ya fitar da abin da ya fitar da shi da rahamarsa da luɗufinsa ga bayansa, da tsayawarsa da maslahohin da suke na bayansa, da kuma nuna tsananin buƙatuwar da mu muke da ita zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
In ba dan yayi mana haka ba za mu iya mana ba, za mu iya kanmu ba, ba za mu iya wa kanmu ba. Shi yake, shi ya ga dama yayi mana, ashe muna da buƙata zuwa gare shi ta kowace fuska. Ashe wannan kadai bai isa ya sa mu yarda cewa Allah shine abin bautan mu ba, shi kadai kuma za mu bautawa, shine abin da za mu nufa da bukatunmu. Sannan kuma wannan bai isa ya nuna maka cewa Allah zai iya raya matacce ba bayan mutuwarsa, ya yi masa sakayya da ayyukan da ya yi. Idan har zai iya raya ƙasa bayan da tana matacciya ta hanyar saukan mata da ruwa, to yaya ba zai iya raya ɗan adam ba bayan ya mutu? A doron ƙasa ɗin nan bassa fiha min kulli dabba, ya yada kowace irin dabba. Dabba ana nufin ma ya dubbu fil ard, abin da yake tafiya a bayan ƙasa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yada dabbobi iri-iri daban-daban waɗanda ya suke nuna girman ƙudurar Allah subhanahu wata'ala, suke nuna wahadaniyarsa da cikar ikonsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore wasu daga cikin waɗannan dabbobi domin amfanin ɗan adam, ya amfana da su ta fuskoki daban-daban. Daga cikin dabbobi akwai wanda zai ci namansu, akwai waɗanda zai sha nonansu, akwai waɗanda zai hau ya ɗora musu kayansa, akwai waɗanda za su yi masa gadi. Wannan duk nau'i daban-daban ne na dabbobi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baza a bayan ƙasa, wanda ɗan adam zai more su. A cikin dabbobi ko wanda za su zama masa izina, da ya kalle su ya ga halittar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yi wa Allah subhanahu wata'ala tasbihi, ya zarkake shi, saboda shi ne mai cikakken iko. Duk da Allah subhanahu wata'ala ya yi waɗannan halittu, ya baza su ko ina da ina, kuma shi ne yake ɗaukan nauyin ciyar da su. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Shi kaɗai ne zai ciyar da wannan dabbar. Sai kaga cewa wasu dabbobin ya ake suna rayuwa. Akwai wani nau'in kifi da Laraba suke cewa su salamon, a cikin manya-manyan tekuna na duniya ake samunsa. Yakan taso ya yi tafiyar miliyoyin milamilai a cikin teku manya-manya na duniya, tun daga yankin Amerika har ya dangane da yankin Europe. Idan ya je wani guri wajen wannan gurin da ake Bermuda, ake ce masa Bermuda ko? In ya kai wannan gurin, to a wannan gurin kuma zai hayayyafa, su kuma iyayen sai su mutu. Da ya je wannan gurin bayan ya yi tafiyar milamilai wanda zai iya ɗaukan shekara ko shekara da wani abu, yana tafiya a cikin teku. In ya zo daidai wannan gurin kuma sai ya haifi, ya hayayyafa. In ya hayayyafa kuma duk iyayen sai su mutu kuma. ‘Ya'yan kaga an haife su ba iyaye, to amma kuma za su yi tafiyar kuma za su koma inda iyayen suka fito. Su ma kuma in suka koma bayan girmansu za su taso su dawo nan su kuma hayayyafa su ma su mutu. Haka rayuwarsu take ko da yaushe. Waye wannan? Allah subhanahu wata'ala. Fama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a doron ƙasa da waɗanda suke cikin teku, babu wani ɗan adam da ya san yawansu, babu. Dabbobin da suke tudu, waɗanda suke saman ƙasa ma, bayan ƙasa ma, ɗan adam bai gama saninsu ba, ballantana waɗanda suke cikin teku. Kuma an ce waɗanda suke cikin teku sun fi waɗanda suke doron ƙasa yawa, sun ninninka su. To waɗanda kake ta'amuli ko kake iya gani kusa da kai baka iya san lissafe su ba, ina ga waɗanda suke cikin teku, wannan ba za ka iya sanin su ba. To kaga wa bassa da Allah ya amfani kalmar bassa, bassa ya yaɗa abu, a yayyada shi ko ina ya zama akwai shi. To haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bassa fiha min kulli dabba, min kulli anwa'iha wa ajnasiha wa asnafiha wa afradiha, iri iri, nau'i nau'i, jinsi jinsi, kala kala.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaiɗaita su, wanda ɗan adam bai zai iya sanin yawansu ba sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai mahaliccinsu. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba su yadda za su rayu. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kowace halitta Allah subhanahu wata'ala ya yi ta yadda ya ga dama ya yi ta, sannan kuma ya ɗora ta akan hanyar da za ta rayu, yadda za ta wato reni 'ya'yanta ko ita kuma ta kare kanta. Za ka ga an yi ruwa, ruwa ya shiga gidan tururuwa, sai ka ga tururuwa ta ɗauko ‘'ya'yanta duk ta fito, saboda ruwa kai ya halaka su. Me take buƙata daga waɗannan ‘'ya'yan? Wannan kinsawa ce ta Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kinsa mata wannan. Ka duba kisar Annabi Sulaiman, tana nuna maka haka. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Shugaba a cikinsu duk tururuwa akwai shugaba, akwai shugaba a nan tafiyar da duk abin da kaga suna yi akwai shugabanci. Yanzu lokaci ɗaya za ka ga cewa ka fito kawai ka ga kiyashi ko tururuwa sun cika guri, da an jima kuma sai ka zo ka ga ba ko ɗaya. Da umarni suka fito da kuma umarni suka koma. Akwai ta ba su umarni a fito, akwai ta ce kuma da an ce a koma kuma duk za su koma. Sai ka zo ka samu duk gaba ɗaya sun tafi. In ka ga wani ya yi toɓatan kai ya yi ko ya tafi yawon banza. To haka nan za ka ga dabbobi waɗanda suke cin nama amma ba sa cin 'ya'yansu. Za su ci kowace amma ba za ta ci ɗanta ba. Ba ka samu zakanya ta cinye ɗanta ba, ko kura ta cinye ɗanta. Waye ya bata wannan? Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kaga mage 'ya'yanta suna ƙanana ta yi ta haba haba da su, da ka taho za ka matso kusa da su ta kai maka ya kushi. Amma in suka girma kuma sai su zama abokan faɗanta, ba ta so su matso kusa da ita ba ma. Sanda suna yara suna buƙatar kulawa ta, sai Allah kinsa mata wannan. Bayan sun zama wani abu shikenan, sai Allah ya cire mata, shikenan kowa ya kama gabansa ya je ya ji da kansa. To haka Allah subhanahu wataala yayi dabbobi, yayi musu abubuwa daban-daban. Kowane abu in ka tsaya ka kalle shi a cikin abin nan, yanzu yadda meki yake gani, babu wani abin da ɗan adam yake da shi har yanzu yake da ganin meki. Wannan telescope da ake faɗa ai kwaikwayon idon meki ne da zai gano abu daga sama, duk nisan samansa zai iya gano ɓera a cikin ita abin nan, a cikin ciyawa, yana can ƙololuwar sama. Kai watakila in za a baka gidan ka ya kai wannan ƙarfin, watakila sai an ninka maka ƙarfin ganinka wajen miliyan 2, sannan ka iya hango abin da meki yake iya hangowa. Kare da hasa ta sham ta shakar abu da Allah ya sa masa. Har yanzu babu wata ala, babu wata na'ura da aka yi da take iya shaƙo abu kamar yadda kare yake shaƙarsa. In ga kula har yanzu da shi ake amfani wajen gano wasu miyagun makamai ko wasu miyagun ƙwayoyi da sauransu. Har yanzu babu wata daga guri mai nisa zai iya shaƙo wannan abin. Allah ya masa wannan abin nan ɗin. Albuma, wannan mujiya, duk duhu haka take gani. A cikin duhu za ta iya hango ƙwaron da take buƙata cikin duhun dare. Yanzu doki da ake hawa ana tafiya da shi, inda in ya saba zuwa, in ya saba, in ya bi hanya, ya saba binta, to komun duhu zai iya bi ya kai kansa inda yake buƙata. To kai ɗan adam sai ka kunna fitila, sai ka sa fitila, duk bai maka wannan ba. Shi yasa a cikin halittar da Allah ya yi, ɗan adam yana cikin masu rauni. Shi yasa Allah ce wa khuliqal insan da'ifa.
Ba za ka san raunin da yake cikin halittar ɗan adam ba sai ka karanta irin abubuwan da Allah ya kinsa a cikin sauran abin nan. Yanzu doki a jikinsa yana da abin da yake auna masa zafi, temperature ta zafi. Temperature ta zafi doki yana da shi a jikinsa. Ɗan adam yana da wannan? Sai dai ya ji a freedom. To wannan shine wa bassa fiha min kulli dabba, dabbobi iri-iri waɗanda a ciki akwai wanda yake da maslaha a cikin maslaha rajiha khalisa, yana buƙata ya ci ko ya hau ko ya ainihin sha nonansu. Akwai waɗanda cutar da shi suke, madarra ce khalisa kawai, in suka yi arba da shi ko ya cuce su ko su cuce shi. To su ma waɗannan da suke masu cutarwar akwai hikima a cikin halittarsu, ba haka kawai Allah ya yi su ba, akwai hikima, ka santa ko baka santa ba akwai ta. Akwai kuma abin da zaka ce la madarrata fi wala maslaha, shi ba zai cuce ka ba kuma ba ka da wata maslaha da shi, shi ma cikin dabbobi da akwai wannan. To duk wanda yana nuna kamalar ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya ce wa tasrifin riyah, da jujjuyawar iska, jujjuyawa ta zo nau'i daban-daban, ta zo daga gurare daban-daban, ta zo da ƙarfi, ta zo da kuma marar ƙarfi. Ar-riyah jam'i ne na rih. Ar-riyah wasu malamai sun ce duk inda ta zo da jam'i to yana nufin wato iska ce ta rahama, inda ta zo da ifradi kuma alkur'ani ce tana nufin iska ce ta azaba. Duk da dai wannan akwai guraren da abin baya tafiya a haka, amma dai algalib abin da yake galibi shine wannan. To jujjuyawar iska ita ma akwai ayoyi daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala da hikimomi da ya aje a cikinta, da naga lokaci yayi ba za mu iya ci gaba ba, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.